لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah wanda ya halicce mu, ya yi mu muna musulmai, ya rayar da mu, ya ba mu lafiya da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna 25 ga watan Al-Muharram, shekara 1448, wanda ya dace da yau 9 ne ko nawa wata albashi, yau 10 ga watan 7, shekara 2026 miladiya, idan tarihi ya inganta. Kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Juma'a, dare na Asabar, muna gabatar da karatu a wannan ɗakin taro na makarantar mu ta Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan kusa da Police Staff Quarters, Dutsen Kura, Hausa Adama Road, a cikin garin Minna, jihar Neja, a tarayyar Najeriya, inda muke karatu a cikin littafin Riyadu Salihina min kalami Sayyidul Mursalin, ma'ana dausayin mutanen ƙwarai, mutanen kirki, aljannan mutanen kirki, daga zance na magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban manzanni ga baki ɗaya, wanda ya rubuta wannan littafin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah shi kansa da gafara. Idan ba kuma manta ba, muna cikin babin da ke magana akan tausaya ma waɗanda suke marayu da 'ya'ya mata da sauran masu rauni da miskinai, da yin kankan da kai tare da su, da kuma kaskantar da ko saukar da fika-fikan tausayi a gare su. Mun karanta ayoyi da hadisai. Yau za mu tashi hadisin wane ne wanda ya ce wa anhu ko hadisi na 264 ko yawwa da 68 naka ko, amma namu da 64, kowane da bugun shi ne ko. Muna babi na 33 ko. Malam ya ce, idan muka manta ba, inda muka tsaya a baya, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, inda ya ce manzo Asan ya ce da ni da mai tsayuwa yana kulawa da maraya, ni da shi a cikin aljanna kamar haka. Sai ya nuna hannunsa, yatsansa wannan da wannan na tsakiya, sai ya buɗe su haka. Ma'ana kuna da makwataka da aljanna da manzo Allah aljanna idan har kana kula da maraya. Marayan nan naka ne ko kuma na wani, ƙilan naka na ɗan uwanka ne, na yayanka ne, na ƙananka ne, na innanka ne, na goggonka ne, na yayanka ne, kaga naka ne wannan. Ko li ghairihi, ƙilan wani na ɗan anguwa ne, babu dangin iya ko na baba, amma saboda kana son lada sai ka ɗauko shi ka kawo shi tare da kai. Ko ka ce ma matar, daga yanzu duk abin da yaron nake buƙata na makaranta, na rayuwansa, to ni na ɗauki nauyi. Ko kuma a'a, ya zo tare da ni, ya zo mu koya mai kasuwanci. Shi ma ɗaukar nauyi ne, ya koyi kasuwanci ya iya, to ka ɗauki nauyin shi. A wannan lokaci na kasuwanci ana ɗan bashi wani abu yana yi, har a zo a ce to an yaye ka, ga naka jarin, shi ma ya zama ɗa. To kai da kai da manzo Allah kuna haka a cikin aljanna. Mun gane? Sannan kuma a wata ruwa ta Abu da ce mai ɗaukan nauyin maraya, mai ɗaukan nauyi na maraya nashi ne ko na waninsa, da ni da shi kamar haka muke a cikin aljanna. Ya yi nuni da wannan yatsa da wanda ke bin sa. Haka kuma shi ma amma Malik ya nuni. Yawwa, malam kuma ya ce ya fassara mana wannan ma'ana. Saboda haka duk wanda yake ɗaukar nauyin marayu ko na maraya guda ɗaya, to ya sani yana makansa ne kawai. Yawwa, wannan yana makansa ne, kamar yadda babu yi makai ne. Kuma Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Saboda duk wanda yake da dama Ko waɗanda kuke da dama ku fitar da foundation ko committee, ku ce to mu a matsayinmu na matasan anguwa ko dattawa anguwa ko masu arzikin anguwa za mu tsaya mu ya za mu yi mu taimaki marayu ko malamai, irin yadda ƙungiyar Izala take yi ko wani azumi. Amma abin bai kamata a ce sai azumi ba, kamata a ce a ɗauki abin da gaske. Mutum nawa ne kowa ya kawo? Yanzu an ka samu mutum 500 a gari, kowa ya ba da 1,000 a kowane wata. Da Allah, 500,000 a kowane wata, a wata 12 nawa za su kama? Sai su ɗauki nauyin marayu. Akwai malamin da ba labarin wani matashi a Saudi Arabia, bai taɓa zuwa ya aikin hajji ko umara ba, ruwansa da haram, yana can gayu ne, yana zuwa da aiki. Da aikin da yake yi sai ga wata mata mijinta ya rasu, ta zo tana aiki, tana tsince-tsince da sauran aikin shara ana ɗan. Sai ce a ce ta koma daga yau aikin da yake yi, tunda yana da wani aiki banda na salarinsa, ya sadaukar da shi zuwa gare ta da yaranta. Ana nan wani malami ne mafarkin wannan yaron. A cikin mafarki Annabi Muhammad sun ya zo masa shi wannan malami. Manzo Allah ya ce da shi ya je, wannan mutumin mai kuɗi ne, a malami ne ban manta ba, ya je ya samu yaro kaza mai suna kaza a anguwa kaza a layi kaza, gida mai lamba kaza. Ya yi mafarkin ba so ɗaya ba so biyu ba so kai, sai tashi ya je. Ya zo ya tambaya akan wannan matashin, ba a san sunan shi irin sunan da shi ya ambata ba, sunan gawi ne da shi. Suka ce to, sai ba sai ce au akwai wani kaza sunan shi kaza. Ya je kwankwasa mai, yana bacin sa, bai sallar azhar ba, ba a yi la'asar ba, gayu ne, sai an tashi sai a hada, kun gane ai. Shikenan kawai sai ce ya shigo da irin gashin nan ma, ci na zo wurinka ne. Ci lafiya? Ya ce manzon Allah ne zo min a cikin mafarki sallallahu alaihi wasallam har kwana 3, yana cewa in zo in gaya maka cewar za ku yi makwataka da shi a cikin aljanna. Sai ce kai ba ni ba ne. Ce kai kuskure, ka je ba ni ba ne. Ce kai ne, ba wani abin da kake yi na aika. Ya ce to shi bai sani ba. Ce wallahi yanzu ka ban yi sallah ba. Sai da sai ce zo na tuna, sai ba shi labarin matar da yake ɗaukar nauyinta da 'ya'yanta. Sai ce to ai hadisi ne manzo Allah ce ana wa kafil yatimi lahu aw li ghairi, ko kafil yatim lahu aw li ghairihi ana wa lahu fil jannati ka hatayn. Sai ce to sai dai ko da saboda ya gashi gashi. Sai ce to dan haka ne. Karshe ya wannan saurayin malam ya ce malam ina zaka ce zan je haram. Ce ina zuwa, ya shiga ɗansa jallabiyan sai fito ya je ya yi dawafi, suka gama. Ya ce to ni zan wuce. Ya ce ai shi nan zai kwana. Malam da asuba ko da malamin ne ya zo yana neman sai ya same shi cikin sujada, ya rasu, ya rasu. So da haka ba wai sai masu kuɗi ba, al'amari ne wanda kowa zai iya ƙoƙarinsa, kullum ya amalu ala shakilati. Mu yanzu a makaranta akwai waɗanda ba a bin kuɗin makaranta saboda iyayen su rasu. Akwai masu ɗaukar nauyi. Akwai wata bai Allah tana turo kuɗin mutum 10, mutum nawa, mutum 10 ko na wata, ta ce a biya musu kuɗin makaranta. To mu mazaje muna da ƙaranci irin wannan tunanin. Nawa ke sa a datanka ka kira budurwarka a matsayinka na saurayi, ku yi tatin da kai da wani, ka je ka yi google ɗan abin da ba shi ba ne. Nawa ke ba mu Allah addinin musulunci ya ci gaba? Saboda haka duk wanda ya samu dama, ko shakka babu, ya ƙoƙari amfani da ita, domin ita dama su ɗaya ake baka ita, ta wuce ta wuce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi. To sai mu ci gaba. Malam sai ya ce wa anhu qala qala rasulullah sallam laysa al miskinu alladhi tarudduhu tamratun wat tamratan wala al luqmatu wal luqmatan innama al miskinu alladhi yata'affafu muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini laysa al miskinu alladhi yatufu ala an-nas tarudduhu luqma aw luqmatan والتمرة والتمرتان ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفتن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. An samu daga Sa'ad ibn As-Sa'ad As-Sa'id, shi sai ce wa anhu, da gare shi, radiyallahu anhu, qala qala sallallahu alaihi wasallam ce laysa al-miskinu alladhi tarudduhu tamra, ba miskini ba ne wanda in ya je roƙa a Ba shi dabino guda ɗaya, a ba shi tiya ɗaya na gero, a ba shi tiya ɗaya na shinkafa, ko mudu ɗaya na shinkafa, ko mudu ɗaya na masara, ba miskini ba ne wannan. Ko mudu biyu, shine tamratun aw tamratan. Na kwatanta da abincinmu ne a yanzu. Wala luqmatun, ko a ba shi loma biyu, wal luqmatani, ko kuma loma guda, loma ɗaya ko loma biyu, a ba shi abinci ya ci ya dawo gobe ma ya sake, ba shine miskini ba. Innamal miskinu alladhi yata'affaf, miskini shine wanda ke kamewa, shi ba zai iya tambayan ku ba. Kuna ganin shi ne ya wanke kayan shi ya fito, wallahi yana da buƙata, amma ya ci maka Alhaji a taimaka, a ba zai iya ba. To shine miskini, yana da buƙata, kidai na aiki a office, kidai ma yana da abin hawa, amma miskini ne. Yawwa, kuma su suka fi yawa a Najeriya. Wa'annan mutanen su suka fi yawa kowane ɓangare, ɓangaren ma'aikata, ɓangaren malamai, ɓangaren ɗalibai, suna nan. Kaga mutum ya yi to da cizo ne anguwa, masha Allah, sai ka ce zaka ce da Allah zai taimaka min. Shi kuma a lokacin ya fi buƙatar taimako, amma ya ce maka ka taimaka ba zai iya ba. La yas'aluna an-nas ilhafa. Allah ya amince cikin suratul Baqara: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi. Kaje da Allah ya faɗa ko su ne wanda za a ce al-miskin alladhi yata'affaf. Allah ya ce wannan lil fuqara, wa in za ku ciyar, an yi magana ne akan ciyarwa fa. A wannan shafin kawai ciyarwa ake magana, tun daga wannan me sunan shi, wannan qawlun ma'rufun wa maghfir, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mathal ladina, tun daga wurin magana ciyarwa ake ce har aka zo wajen wannan shafin nan na lil fuqara, duk magana ciyarwa ake. Wannan in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, in za ku bayyana da sarkan kuma dalla da ita, ka bayyana ba haramun ba ne. Yawa, a gani ma a media, Allah ya ce fa ni'ma hiya. Wata sarka in aka gani a media, aka gani a zahiri, wasu suna yi, wani sai ce shi ma zai koyi da kai. To Allah ya ce ma dalla da ita. Shi Allah abin da ke kallo zuciya, ba ruwan sa dan kan bayyana mutane. In kaga mutum ya bayyana saka, kaka zage shi, domin zuciyar shi baka san abin da ya nufata ba. Allah ya ce to ma dalla da wannan sarkar da aka bayyana. Amma sai ce wa in tukhfuha, inda za ku ɓoye wannan sarkar, wa tu'tuha al-fuqara, ku ba da ita ga talakawa, fa huwa khairul lakum, yafi muku alkhairi. Saboda Allah ya san in baka yanka sai kai riya. Allah ya san zuciyarka, sai ce a'a, da za ku ɓoye da yafi, saboda ya san zuciyarka. Fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Laysa alayka hudahum. Kaga aka aji wannan magana ta cewa, sai aka ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Aka dawo magana annabi sai ya sani bai da ikon ya shirya, Allah ne ke da ikon shiryawa. Sai Allah ya dawo da kuma wa ma tunfiqu min khairin fa inna fa li anfusikum, inda za ku ciyar duk abin da za ku ci na alkhairi, fa li anfusikum, naku ne. Allahu akbar. Ko wallahi kan kai ma in ka ciyar, in ka bayar, naka ne. Shi yasa manzo Allah ya ce masa sahabbai wata rana: ayyukum malu warasatihi ahabbu ilayhi min malihi? Cikin ku wane ne wanda dukiyar magadansa ya fi so akan tashi? Sahabbai suka ce haba manzo Allah, ai ba wani daga cikin face ya fi son dukiyarsa akan ta magadan. Sai ce malukum ma qaddamtum, dukiyarku, arzikinku wanda kuka bayar, wa malu warasatikum, dukiyar magadanku, ma akhartu, abin da kuka jinkirta kuka aji. To Allah ya ce ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, naku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, kuma kada ku ciyar face zuwa kuna masu fuskanta, kuna mai fuskar Allah. Ko kuma ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ku sahabbai abin ke cewa ba don kuma ke sai dan fuskar Allah. Kaga kenan in dai wannan fasara haka ne, kenan sahabban manzo Allah, Allah ya san zuciyarsu. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, duk abin da ku ce na alkhairi Allah ya san shi. Kaga nan duk ciyarwa sai aka ce wa za ku ciyar? Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, talakawan nan wa'inda aka tsare su dan Allah, suna gida, suna karatu, suna karantarwa, suna ɗaukar ilimi wajen manzo Allah su san. Uhsiru fi sabilillah yastati'una darban fil ard, su ba za su iya tafiya su je su yi noma, su je su yi kasuwanci. In suka je kasuwanci, wa zai ba 'ya'yanku karatu? Idan aka ce kowa ya fita, ai Allah ya ce wa kana lil mu'minina liyanfiru kafa, ko bai dace mu ne kowa ya fita neman ilimi, kowa ya ce shi zai a sai Allah ya ce walau la nafara min kulli firqatin. In an ce kowa ya je neman kuɗi, kai taso mu je neman kuɗi, kai ma taso mu je neman kuɗi, ba za a kwashe lafiya ba.
Dole wasu su je neman kuɗi, wasu su karatu, wasu su je neman ilimi, su je neman kuɗi. Mai karatun ya je nemo karatu, ya je karantar da wanda bai karatu ba. Mai neman kuɗi ya je neman kuɗi, ya je karantar da wanda ke. Haka sahabbai suke, hadisin Bukhari. Shi yasa Allah ya ce ma kana lil mu'min yanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim. Su tsaya su yi karatu, sannan waɗanda suka je neman dukiya, wal yunziru ilayhim, su musu gargaɗi, su musu wa'azi, idza raja'u ilayhim, in sun dawo. Kaji alqur'ani ko? To shine na Allah ce lil fuqara alladhina usiru fi sabil la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya zuwa su ta neman kuɗi. Yahsabuhum al-jahilu aghniya, wanda yake bai gane ba, bai sani ba, in ya gansu zai ce suna da kuɗi. Min ta'affuf, saboda ba sa roƙon shi. Ta'rifuhum bisimahum, zaka iya gane su da fuskokin su. La yas'aluna an-nas ilhafa, su ba sa nacin tambaya. Alhaji wallahi yau wallahi gidan nan nawa ne, gidan nan wallahi, wallahi Alhaji wallahi pampas ina ya kare ne, wallahi Alhaji wallahi muhidin mota na, a wallahi Alhaji ya zamu wallahi kaza, a la yas'aluna an-nas ilhafa. Sai Allah ya ce ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Abin da ku ce dan Allah dan alkhairi, Allah ya san shi. To shine nan wurin manzo Allah ya ce ba miskini ba ne wanda zai je a bashi dabino guda ɗaya, ko a bashi mudu ɗaya, ko a bashi buhu ɗaya, ya dawo yana murna an bashi. Kun gane? Ko buhu biyu, ko abinci plate ɗaya ya ci, ko guda biyu ya cinye. Ba shi ba ne miskini. Miskinin na nan wanda ya ta'affaf, yana kamewa, baya roko. Allah ka samu cikin wannan siffa. Wa fi riwayati aturwa fi sahihaini laysa al-miskinu alladhi yatufu ala an-nas, ba miskini wanda yana ta zagaye mutane kon kon kon, Alhaji na nan, eh wallahi yana nan. Da Allah ce ana sallama, wa za a ce ni ne alaran mawa ne, ka zo da alarmancin ka, alarmanci ya faɗi. Alaran mai jo gidan alhaji na kuma sami ƙofa dan mi kai da Allah ya baka alqur'ani. Alhajin nan fa in ya samu damuwa fa kai zai zo ce wani da Allah muna addu'a. Ka zo gidan shi ka kusa ƙofa, zo maka ka zo da alqur'ani da mutunci, ka zo na a gida ga abin da Allah zai maka. Yi hankuri da yunwa da kai da iyalanka, ka bata hankuri, kar ka zo ka ta yawo har sai ka zo ka haƙuri. Mutumin da yana baka wata sai ce da Allah daga yau mai gadi in ya zo ka ci mai bana nan. Allah wallahi ko da ya hange ka ce maka ga nan zuwa, ga nan, ga nan. Allah wallahi ko da ya ga biskit ɗinka sai mu wada haka, ko kuma ya sa ka ma kwalwaitin shikenan. Allah wallahi. Amma in kai haƙuri, in dai amma fa haƙuri na da wahala. In kai haƙuri to za ka yi kima. Duk wanda ya ganka ya ɗauki 1000 baka sai da jin tsoro. Kai ne zo mutum ya bani 1000 ai zai tsoro ko yauwa. Kuma mu mallaki kira abin da yake tsamani ba. Kila lokacin da ke da 1000 ne ni ko naira ɗari ban da shi, amma ba zan taɓa barin kaina ba har in zo in ci da Allah ɗan taimaka da 1000 in sa kati. Kai Allah ya tsare ni da wannan rana. To ba a sa haka. Wanda ya kame, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda doma ɗaya ko loma biyu ko dabino ɗaya. Walakin al miskin alladhi la yajidu gina yughnihi. Miskini shine wanda bai da wadata za ta wadatar da shi, shi bai da wadata zuciya. Wala yuftanu bihi fa yusaddiqu alaihi. Shi kuma kai bai da wadata za ta wadatar, ko kuma bai da abin da zai ya ce ya tambaya a mai sarka. Wala yaqumu fa yas'al an-nas. Kuma shi bai itashi ci da Allah jama'a ku taimake ni, ya tashi a masallaci a bai iyawa. Yana nan da abu amma yana kallon ka, ba zagi ba cin mutunci. Yau honorable ka hau motanka, Allah mu kuma shi kuma ya hau alqur'ani a je zuwa gani. Yau duk wanda Allah ba shi alqur'ani ya gode. Akwai sanda muka wata tafiya zuwa wani gari da cikin jirgi daga nan garin Mina zuwa wani gari, jirgin sama muka je daura aure, kuma babban jirgi ba helicopter babba, daga Abuja aka zo da shi empty, muka hau muka je daura aure. Aka zo yana aji mai kuma Abuja kuma, sannan kuma lokacin ya yi ƙarfe 6 aka dawo da mu garin Mina daga Sokoto zuwa Mina minti 45. Malam Salisu mun dawo. To da muka hau jirgin akwai alaran mai na tare da ni haka gefe, yana ta kallon window. Sai ce kai malam mutum na akwai kuɗi. Sai ce kuma yanzu kai kafi shi. Ce kware ni ce to gashi yanzu ka ta awalam yaro ila tayr fawqahum safatin awalam yaro ila tayr musakhkharatin fi jawhi sama. Ni ce na nan sai da Allah in zaka bashi duniyan nan ba zai iya maka ayan nan ba. Ka ce duniyan nan an bashi ita ba zai iya ba. Ko bindiga zaka ce mai ko kawo ayoyin nan cikin alkur'ani ko in kashe ka. To akwai arzikin da ke wannan.
Shi sanya in kana da ilimin addini, na farko dai kakka mutane girman kai, wai kai kana ganin da an baka dukiya, da an baka ilimi. Kar ka rena kowa, amma kuma kar ka yi bari a rena ka ta hanyar yaya? Ta hanyar kaskantar da kanka da roƙo. Ko an baka ka yi aikin addini ka cinye, ana kallon ka, ana kallon ka ne. To da duk wa'annan abubuwan Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu. Wa anhu, hadisi na gaba, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-sa'i ala armala. Manzo Allah ya ce mai tsayawa yana ɗaukar nauyin al'armala, bazawara. Bazawara ko wacce mijinta ya rasu ita ake nufi, ko kuma wacce mijin auren ta ya mutu, amma galibi an fi fuskantar wacce mijinta ya rasu. Ko wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli. Armala dai wadda take mace da mijinta ya rasu, ko kuma bazawara wacce ba za ka ba fitina da a kowace in ka ci za ka ɗauki nauyin ta ka rinƙa mata ta ɗauka kana son ta ne da mutuncin ka ta zo maka da mutunci cika anguwa ce kullum yana turo min kaza. Allah wallahi to ka zo kai wannan hidima. Amma wacce ta san abin da take yi, ta san kana yi ne don samun lada, to shikenan sai kai mata. Amma wacce ne kai baka da ra'ayinta ba, kana yi ne ta samu lada, to Allah ka bari. Shi yasa wani malamin daga cikin malaman mu na garin nan ya sha yin irin wannan. In ya fara muke ga kai kin fara ƙoƙarin yi mai flashin cewa, to sai ya daina. Daga nan ya daina duk bukatan ki, ya daina dan kiya mutuncinsa. To wanda ya tsayo akan al'armala, bazawara, in ka gana sai ka ɓoye kanka, sai ka rinka sa ana yi da Allah waki wani ba Allah ne, ka ce mu wanda ke kar kai sakaci wata na in ga flashin ta sai na bata da kai, kar kai sakaci wata na in kira a kira ni a waya ce muna godiya, ban yarda ba. Kar ka gaya mata kowa duk yadda zai faru. To kaga nan wani sai ka amfani da daman ka, dan kar wani ce to ni ba zan yi ba matan yanzu. A kai kana da arziki, arzikin kai maka aiki, kira wani ka rinka biyan sa lokaci lokaci aka yi mata sako domin ta ciyar da yara. Dan Allah wa ke yi, muna son mai godiya. A'a, baya buƙatar godiya, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shikenan ki haƙuri. To yanzu haka eh Allah ya gani shi zai gode mai, shikenan sai ka huta wa kanka. Shine asai ala armala wal miskin, da kuma mai tsayawa kan miskini, yana ɗaukar nauyinsa, yana kulawa da shi. Kal Mujahid fi sabilillah, ladan shi kamar mai yin jihadi domin Allah, ladan shi ladar mai jihadi domin Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsabuhu qala, mai ruwa ya ce kai ina kyauta zaton ma manzon Allah ya ce wa kal qa'imil ladhi la yaftur, kamar mai tsayuwan daren da bai gajiya ne, kullum tsayuwan dare yake, ladan da za a ba mai kula da bazawara ko miskini. Miskini mun yi bayani mun ce kila yana da moto, kila yana da aiki, kila yana zuwa ofis, amma wallahi sanarar bai kai ko ina, sai kana kula kana taimaka masa, to ladan ka kenan. Wakal sauka sa'imin ladhi la yuftiru, kai ladan shi ma kamar mai azumin da baya shan ruwa, kullun azumi yake, kullun azumi yake, kwatan kwatan ladan mai tsayawa akan miskini ko kuma al'almala. Allah ya ba mu abin da za mu tsaya mu taimaka mutane. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce sharru ta'amal ta'ami ta'amul walima, mafi sharrin abinci shine abincin walima. Wace walima? Wanda yumna'uha man ya'tiha, wanda ya zo ba a bashi. Mutane sun zo sun cika wurin walima ba a basu ba. Wannan walima ko ta sauka alkur'ani, ko walima aure, ko walima ta wani abu da ake yi, sai aka yi abinci, wanda suka zo ba a basu. Wa yud'a ilaiha man ya'baha, wanda bai son zuwa shi za a gayyata, ba zai zuba ma shi ake gayyata. Za a ga islamiyya malam ku ta tura masa invitation card, ba sa zuwa, su zo su yi muku mi talakawan nan da shi yasa nace in Allah su mu za mu canza tsari daga yanzu, ba mu tura mu kowane babban mutum wasiƙa walima, ba mu sa cika invitation card ɗin mu, mu canza mu tsaya tsakanin mu da su ciya ma shikenan. Ko ka ba su ba za su je ba, in sun taimaka su turo wakili, sai dai in suna siyasa, in kamfen yana gab kamar a yanzu yanzu, to za su yi saboda nasu matsayin, amma ba dan saboda wai kuma za su zo suka gara su muku alƙawarin da ba su cika ba. Yawwa, na ɗauki nauyin aji kaza, sai kun zo, sai kun zo wallahi. Ku ta bibiyan su suki zuwa, su ki ba ku lokaci. Saboda haka ba a yin walima a gayyaci wanda an san ba zai zo ba. Ku gayyaci talakawan su ci abinci, albarka ya ta karu.
Wa man lam yujib da'awa, wanda bai amsa gayyata ba, faqad asallaha wa rasulah, ya sa amma Allah da manzansa. Duk wanda aka gayyace shi ce zan zo, sai ya ki zuwa, ya sa amma Allah, yana da zunubi, yana da zunubi. In ka sa malamin mu, Allah ya kara mai albarka, shi in ka gayyace shi ce ba zan samu zuwa ba, amma za a yi ku a wani abinci. Malam Albani ke namu, za a yi ku a wani abinci, sai turo ɗalibi ya sai ce zai aiko wakili, ba ma buƙatar wakili, musamman ne in muna wasa da shi, ba ma buƙatar wakili, in ba za ka zo ba shi kenan. To duk da haka sai a tura mai abinci. To yafi da a ce ka amsa ka ce zan zo, wallahi shi duk sun yi yawa, ai na manta. Ai tun farko bai kamata ka manta ba, sa cikin tsarinka, ba ka da PA ba ya tunasar da kai, yau ba akwai walima wuri kaza, ka je. Ko manyan mula suna zuwa irin wannan wurin, za su samu albarka, za su samu albarka. Wasu sarakunan wasu garuruwa da su ake walima yayi ɗalibai, kuma cikin manyan manyan jigajigan sarakuna. Yanzu sarkin Kano a cikin arewacin Najeriya nan yaya, amma za ka ga da su ake zuwa wurin saukar Alkur'ani. Dan Allah, akwai wani abin da za a samu sarki ko wani babba ya zo fiye da saukar Alkur'ani? Shi ne asalin shi fa. Shi ɗan Fodiyo ya sa su akan wannan aikin, amma Allah ya wasu sarakuna ina da wuya. Saboda haka gwamna ya kamata yana zuwa wurin saukar Alkur'ani. In ya zo, waye haddace Alkur'ani, a yi mai abin da ya kamata a yi masa, sai yara su rinka haddace Alkur'ani, ko ya turo wakili in bai da dama, kuma da gaske za a yi masa aikin, kuma da gaske za a cika masa alkawari. Masu dukiya, ku je, yaran sun haddace Alkur'ani, sai musu wani abu, ba su ta kyauta wadda za ta yi encourage ɗin 'yan baya, sannan su karan kansu suka haddace su ci gaba da hadda. Allah ya shiyar da al'ummar mu, ma Allah shiyar da mu. Wa fi riwayati, a wata riwayata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Huraira: bi'sa ta'amu ta'amul walimati yud'a ilaiha aghniya. Til da abincin walimar da ana kiran mawadata, wa yutrakul fuqara, ana barin talaka, sai a ce sai da pass. Sadaka kai talaka sai dai ka tajin kanshi ya taɓata maka hancinka, amma wannan wurin sai da pass. Saboda haka ba mai zuwa sai ka nuna. Yawwa, kuma sai an zaɓa cikin malamai, sai an zaɓa, ballantana ba almajiri, ta ya za a ba almajiri? To wannan walima, to Allah kiyaye. Annabi ne ya ce bi'sa, tir da ita. Wa an Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Anas kenan babba, yace: man ala jariyataini, duk wanda ya kula da yara mata guda biyu, yara mata guda biyu ya kula da su, hatta tablugha, har sai da suka balaga, walamma balaga, yawwa, tablugha, yablugha, hatta tablugha, har sai da suka balaga su yayan mata, ka kula da tarbiyyarsu, ka kula da ɗaukar nauyinsu. ‘Ya'yanka mata sun kai ‘yan mata, bai kamata suna sayan always da kansu ba. Kai a matsayin ka na uba, ka sayo musu kayan kwalliya, ka je da kanka ka saya duk wani abu da suke buƙata, je da kanka, ko ka ba iyaye in baka da lokaci. Yarinyar ka ba yadda za a yi saurayi zai mata barazana na wani abu, domin an ɗauke mata nauyi a gida. Yawwa, iyaye maza su san da wannan. Galibin mu in yara suka kai 'yan mata, ba ruwanmu da su, duka ɗauke mata nauyi. A lokacin duk wanda ya zo neman ta aure, ka ce to babu kuɗin toshi, ba wani ka zo wani taɗi ka ce ga wani abu, babu. Kuma ba ka sai mata wani abu, kar ka sai mata komai sai an yi aure. Ya san ya zo gidan dattawa. Amma ka bar yarinya ga ta da kaza tana buƙata, amma kuma kai baka yi, to gaskiya akwai damuwa. Mata suna buƙatar kulawa. ‘Ya'yanka, ɗanka in zai yi aski, ba shi kuɗin aski. Lokacin za ka san wani irin aski ya yi. Ɗanka in zai kaya, ka je da kanka ko ka tura mai hankali sai mai kaya. Yau in ka gida gidan ka ce ba jins a gidana. Yawwa, yaro bai sayar jins ya tuke ya tsuke ba, sai a je a yi mai ɗinki lafiyayye, arzikinka ne. Ƴarka a yi mata, ka ce ba anko a gidana, amma duk lokacin za a yi wani biki, mai muku anko, zan yi muku atamfa daga wurina, ba anko. Ka nuna musu kana son su. Amma yaranka ba ka kula da su, ba ruwanka da kayansu, wallahi in ka ji complaint inda mata suke sai ka mamaki. Iyaye mata ne ke kula da su. Za mu zo kan haƙƙin mace akan mijinta da kuma haƙƙin namiji akan mace. In dai Allah ya samu da rayuwa, kullum za mu ta karatu ne, gashi nan a baje, gashi nan. Za ga wani karan kamar da ka aiki, wani karan kuma shi mai karatu ma da kanshi yake.
Yana soka maka kansa wuka, ya zai yi? Saka karatu da shi ne ake gyaran al'umma, al'umma ta gyaru. Saboda haka manzo Allah sun ke cewa duk wanda ya kula da yara mata guda biyu, yara mata har suka balaga, ja'a yawmal qiyamati, zai zo ran tashi a kiyama, ana wa huwa kahataini, ni da shi kamar haka, wa damma asabi'ahu, ya hada ya tsansa haka, muna dunkule a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malai ce jariyataini ai bintaini, yara mata guda biyu. A wata ruwa manzo Allah ce duk wanda manibtuliya bi hadhihi albanat, wanda aka jarabce shi da wannan yara mata, dan yara mata jarabawa ne, fa addabahunna, yi musu tarbiyya, wa ahsanahunna, ya kyauta musu, kunna lahu sitran minan nar yawm alqiyama, za su zai masa sutura daga wuta ran tashar kiyama. Ai mata shi sun yi yan boko da suke hauka, wasu ba san mata, ba san me mata. Ai ba hadisin da ya bayani akan ɗa namiji, falalar aihuwa ɗa namiji ba, amma hadisai suna nan birjit. Manzo Allah ce duk wanda aka jarabce shi da mutuwar ƴaƴa mata guda ɗaya, wata ruwa guda uku, ya samu ƴaƴa mata uku suka rasu, to za su yi sutura ran tashi kiyama. Saboda kar ka yi sakaci da ƴan matan da Allah ya baka, yara mata, kula da su gwargwadon ikonka. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, har matar ta gane cewa kai wani kana ƙoƙari, Allah saka maka alkhairi, duk da talaucinka kana ƙoƙari da su, amma ba ruwanka da su, ba ruwanka da cin su. Wasu ma hatta ci ba ruwansu da cin 'ya'yansu, me za su ci, ba ruwansu. An ɗauke wuta ne ko kuma kun ji kuma kai kai kaji. وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخلت علي امرأة ومعها ابنتان لها. Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa wasu mata, wata mata ta shigo wurinta, wa ma'aha, a tare da wannan mata, ibnatan, ƴaƴa guda biyu, ta zo da yara guda biyu tana ɗauke da su, laha nata, tas'alu, tana roƙon a bata abinci. Falam tajid indi shay'an, ba ta samu wani abu a wurina ba, abin ta samu gaira tamratin wahidatin, in banda dabino ɗaya. Ita ma Aisha a ɗakinta a gidanta dabino ƙwara ɗaya kawai ta mallaka, sai ta ɗauko ta bata, ta ba wannan matan. Fa'ataituha, ni bata, fa'ataituha iyaha, ni bata wannan dabinon. Fa qasamtaha bayna ibnataiha, sai ta raba tsakanin, sai ta raba wannan dabinon tsakanin ƴaƴanta mata, wannan yaran sai ta raba tsakanin su, ta raba wannan dabinon ta tsaga biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Walam ta'kul minhu, bata ci komai ba. Walam ta'kul minha, bata ci komai ba a cikin wannan dabinon. Thumma qamat fa kharajat, sai wannan mata ta tashi ta wuce abinta, ta tafi abinta. Fa dakhala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alaina, sai ga annabi tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya shigo wajen mu, inji Aisha, ya shigo gida, ya dawo gida. Fa akhbartuhu, na bashi labari ga abin da ya faru, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce man ibtiliya min hadhihi albanati bi shay'in, ga hadisin, wanda duk aka jarabce shi da wa'annan matan da wani abu na mata ‘ya'ya, fa ahsana ilaihinna, ya kyautata musu, kunna lahu sitran minan nar, za su kasance masa kariya daga shiga wuta. Saboda shi sanya Allah da ya fara da su ya fara lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu aliyyul hakim, alimul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa, ya khluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama, ya habu liman yasha wa inatha, yana ba wanda ya ga dama ya bashi mata, wa yahabu liman yasha dhukur, ko wanda ya ga dama bashi ƴaƴa mata, aw yuzawwijuhum, ko ai mai garwaye, dhukranan wa inatha, maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama sai ya bar shi bai haihuwa, kuma shi masani ne mai ilimi ne akan komai. An ce Abdullahi Abbas ya ce duk matar ta tashi aihuwa ta fara da ɗiya mace ta zo da albarka. Amma ba zagi ba ne kawai ta ci ba da yanzu ribar da albarka. A ai dole ta yi aure ba ta gama samun albarka, saboda haka ba ina abin nan ba ne, ba an kushe ke ba ne. Allah shi yake bayarwa, ya ba da 'ya'ya mata ko ya ba da 'ya'ya maza ko kuma ya hana gaba ɗaya.
Saboda haka za su zama sutura. Mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kula da 'ya'yanmu. Wa Aisha radiyallahu anha qalat: ja'atni miskinatun tahmilu ibnatayn laha. Wata mata miskiniya ta zo wajen Aisha tana ɗauke da 'ya'ya mata nata. Fa ataituha thalatha tamratin, sai na bata dabino guda uku. Fa a'tat kulla wahidatin minhuma tamratan, sai ta ba kowace daga cikin 'ya'yan dabino guda ɗaya. Wa rafa'at ila fiha tamratan, bayan ta ba kowace guda ɗaya, yanzu guda nawa zai rage? Ɗaya, tunda guda uku ya dawa dabino. Sai ta ɗauki wannan dabinin guda ɗaya, rafa'at ila fiha, za ta sa shi bakinta, lita'kulaha, domin ta ci dabinon. Shikenan yaran fastamta'tu fastat'amatha ibnataha, sai ta yaran suka yi irin suna nuna damuwa a ba su, sai ta raba shi biyu ta ba su. Ita kuma ta zuna ba ta ce komai ba. Mahaifiyar kenan. Wallahi kar kai sakaci da uwa. Dukkanin mu nan in an baka labarin abin da mahaifiyar ka taimaka sai ka mamaki. Shi yasa duk abin da za ta ce kai, in ba aikin sabo ba ne kai. Duk abin da za ta ce bari, in ba aikin sabo ba bari. Wallahi in ba haka sai kaga abin da baka son ka gani. Wallahi tallahi ku daina wasa da iyayenku. Wallahi sai ranar da suka mutu za ka gane baka da wayo. Mahaifinka wallahi kar kai wasa da shi. Uwa kar kai wasa da ita. Ku diba ku gani fa. Kun san da cewa mahaifiya ce ta kai matsayin da idan da za a ce ɗanta ya yi kashi kai dare kashi sai kun samu matsala. A kashe wannan watan na waje. Kashi in mahaifi ɗanta ne ya yi kashi sai kai dare kashin, wallahi sai kaga ta nuna maka fushi uwa. To ballantana ka zan wani abu wani ya zo ya fushi da kai. To duk duniya ba mai son ci gaban ka fiye da mahaifiyarka, ka san da wannan. Saka duk abin ta ce wani ba na so, komai jin daɗin ka abu ka ce mama daga yau an bari, za ka ga ayyadaka Allahu ko awwadaka Allahu bi khairin minha. Wallahi sai Allah ya canza maka mafi alkhairi. Amma in ta ce ba ta so, to ni yanzu ya zan yi, so kike in yi kaza, to ka ɗauko maka kanka rashin arziki, ka ɗauko maka kanka hanyar rashin arziki. Ba ta so, ba ta so, ba kya so mama, an gama ba a yi. Ba ta son ka da wani, ba ta son ka da aiki kaza, ba ta son ka da kasuwanci kaza, bari. Na ba ku labari, uwa ko cewa ce wani da kai da 'ya'yanka da kasuwancinka ka sai da shagunan ka dawo ƙauye. Kawai shaf shaf wal faru da gaggautawa fardu farilla ne, in ji Kabir Gombe. Kawai ta suka je, mama lafiya, me na yi? Ba abin da ka yi, Allah maka albarka, ina son ka kusa da ni ne. To mama ai in nace zan sai da kayan yanzu akwai damuwa, bari in zauna tare da ke. A da kai da iyalinka nake son ku dawo, to ku dawo ka ga albarka. Amma ta ce ka yi kaki, za ga 'ya'yan malam karatu ba ga su karatu, uwa har ta yi kuka yaƙi. Allah ka shige da mu. To uwa ce nan sai ta raba shi biyu. Fashakkat tamratan allati kanat turidu an ta'kulaha, sai ta raba wannan dabinin da ta so ta ci, bainahuma, tsakanin wa'annan 'ya'yan nata biyu. Fa a'jabani, Aisha ce sai sha'anuha, al'amarin ta ya burge ni, ka ta ban mamaki. Uwa kenan, inji Aisha ce al'amarin ta ya burge ni. Fa zakartu allazi sana'at li rasulullah, sai ba na ba manzo Allah labarin abin ta aikata. Fa qala, sai ce inna Allah qad awjaba laha biha janna, Allah ya wajabta mata aljanna da wannan yara. Shikenan ya aljanna ce. Iyayen Allah ya kawai suka mutu, wanda suke da rayuwa Allah sa su gama duniya lafiya. Wallahi malam insha Allah za su samu rahama Allah. Amma mu yanzu ƴaƴa yanzu har da ma matan yanzu na zamani, Allah shi yadda su, saboda su mafi yawancin su kuma aure sun ɗauke shi neman kuɗi. Za mu zo kai insha Allah ta'ala. Ya ce mata, ya ce Allah ya wata wata aljanna wa a'taqaha biha minan nari, saboda wa'annan yaran an intar da ita daga wuta, ai aljanna ce, ai aljanna ce. Akwai iyayen da su ran tashi a sun cancanci shiga wutar jahannama, ai za su tsaya bakin ƙofar aljanna, saboda bakin wuta su tsaya ce ya Allah iyayena, iyayena, sai Allah ya haɗa su, sai yaran su kama hannun mama ko baba sai aljanna. Allah malam. Wa ana bi Shuraih Khuwailid ibn Az ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu qala, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allahumma inni uharriju haqqu ad-da'ifain al-yatim wal mar'ati.
Manzo Allah ya faɗa, ya ce, ya Allah, ina kan ƙara, ina kan koke, ina kai complain akan haƙƙin mutane masu rauni da kuma marayu. Wanda ya ci haƙƙin maraya, an baka fili na maraya, an ce babansu ya rasu, gashi a riƙe musu, ka riƙe amana. Wani nasu ne ya rasu, ga kaza kaza, ka riƙe amana, kaka ci. Haka kuma da ifi, mutumin da bai da inda zai je kai kara, bai da kuɗin zuwa police station, balle tara ɗauki lauya, ka canye mai fili, ka shiga uku. Ka ƙwace mai wuri, ka shiga uku. Ka hana shi gratuity ko kuma pension ɗin shi, wallahi ka shiga uku. Na rantse da Allah, wallahi gwamnatocinmu na arewacin Najeriya, za ga mutum ya yi muku bauta, ya yi muku aiki shekara 35 yana aiki na service, ya yi ritaya, ɗan gratuity ɗin za a ba shi je ɗan yi maleji, ya ɗan yi maleji malam. Wallahi wasu suna mutuwa saboda pension ɗinsu ba sun mutu. Kullum cikin faɗuwan gaba yake, in wata ya kare ya ga alert, kullum jira yake a kira shi, jini ya hau ya sauka, ya yi low BP, ya yi suga, ya yi waye. Manzo Allah cewa atu ujura haqqahu qabla an tajuffa araqahu, aw kuma kan ku bai wa dan kwadago, su ma yan kwadago ne, ashe sa akwai ƙungiyar kwadago, ƙungiyar ma'aikata kenan ko, sun gama aiki, ku ba su haƙƙin su. In son samu ne gwamnatoci su yi tsari, ranar da mutum ya yi ritaya, ranar za a ba shi komai nashi, ya wuce ya je ya zama ya huta, ya ta karanta Alkur'ani da istighfari da salatin manzo Allah sallallahu. Kuma ya kamata 'yan majalisa su ɗauki mataki akai, don wallahi ko wannan haƙƙin Allah na iya karya mutane ƙasa, wallahi tallahi. Tsoho Umar dan Khattab ne ga wani tsoho cikin garin Madina a zamanin Umar na shugaban duniya gaba ɗaya, khalifa. Ya ga tsoho na tafiya, kuma tsoho ya zo ya kawo haraji. Ya ce, kai lafiya? Ya ce, haraji ne zo in kawo. Ya ce, yanzu mu kana saurayin ka kayi mana aiki ka ba da haraji, yanzu kuma ka tsoho sai ka ba mu. Ya ce, a je ka, an yafe maka. Haka ake son shugabanni. Na rantse mutane na nan a garin, a kowace jiha arewacin Najeriya, musamman da jihar Neja, ma'aikata suna ta mutuwa. Sai dai ga mutum na tafiya haka, yana tafiya haka, wallahi malam, jini ya hau, wanda da yana ganin kuɗi yanzu babu. To wannan haƙƙin ku bashi, sai fa Allah ta mai kuran tashi a kiyama fa, sai Allah ta mai kowa, da wanda ake ba kuɗin yan pension su cinye, da masu cin kuɗin marayu wanda iyayen sun mutu, mutum yaro ya ta zuwa wajen a ba su haƙƙinsu a wannan ofis a hana su, da masu cin kuɗin mutane a banki duka. Allah ka shiryar da mu. Su za ka ko a ba shi haƙƙinsu. Manzo Allah kai ƙara, yana kan koki, yana kan ƙara, yana complain, yana ma Allah complain akan wannan mutane guda biyu, mace. Mala ya ce wa ma'ana ahraju al-alhiqu haraj, ina jin damuwa. Wa huwa al-ithmu biman dayya haqqahuma, laifi ne, zunubi ne ga wanda ya tawaye haƙƙin wa'annan, ko talaka ko kuma wanda bai da ƙarfi kenan ake mai rauni ko kuma maraya. Wa hadhiru min dhalika tahdhiran, ina tsawatarwa, tsawatarwa mai ƙarfi ƙarfi, balighan, mai ƙarfi. Wa azjuru anhu zajran jazran akidan, ina yi musu tsawa, tsawa mai ƙarfi, su daina tauye haƙƙin mai rauni, su daina tauye haƙƙin wannan marayu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina so mu kakar babin nan sai mu tsaya ko. Wa an Mus'ab ibn Sa'id ibn wa an Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqas, daga Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqas, tabi'i ne. Ra'a Sa'adun, ya ce Sa'ad yana ganin anna lahu fadlan ala man dunahu, yana ganin shi Sa'ad yana da falala da matsayi ga wanda ke ƙasa da shi, yana ganin 'yan ƙasa ce ai ya fi su matsayi. Fa qala annabi, sai mu Allah ya mai wa'azi ya ce da shi, hal tunsaruna, kuna ganin ana taimakon ku ne, a ba ku taimako, a agaza muku ne? Wa turzaquna, kuna ganin kuna samun arziki? Illa bi du'afaikum, in banda masu raunin nan, talakan nan da kake gani, sakamakon shi ne ke da ake ruwan sama, karkare na shi. Kuna ganin ana ba ku taimako ne, arzuta ku, in banda su wa'annan matan da 'ya'yan nan naka da ke gani, saboda su ke samun arziki. Sai ka fita baka da kogon sai ka samu ka dawo da na ce ne, inda ka kaɗai ne goro sai ka zo ji aljiwa ne, amma saboda su sai ka dawo da na ce ne. Kana zuwa shago kana buɗe, sai ga wani ya zo ya ce sai kaza, ko wani ya kawo maka aikin aiki yake, sakamakon ai kana da yara mata a gida da matanka, kuma ka zo ne domin ka rufa musu asiri.
Shi yasa Allah yana taimakon ku ne ya ba ku arziki saboda su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Darda Uwaymir radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasul sun yaqul, ya ce ya ji manzo Allah yana cewa abghuni fi du'afaikum, du'afa, ku ƙyale ni akan masu rauni, fa inna ma tunsaruna, lalle tabbas ana taimakon ku ne, wa turzaquna, ana arzuta ku, bi du'afaikum, da talakawanku, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai har da kwari. Annabi Sulaiman, hadisi da cikin Bulughul Maram, cikin babin da ke magana akan addu'ar ne roƙon ruwa, Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam tashi sun je za su an samu fari a zamaninsa, ba ruwan sama, za su je roƙon ruwa, sai suka samu tururuwa ta yi rigingine haka, tururuwa ta ɗaga abubuwan ta haka tana faɗa, Allah mai wahayi ya sanar da shi. Dama ai ullimna mantiqat tayyib wa utina min kulli shay, shi yana jin magana kowane tsuntsu, duk tsuntsaye da gani ya san yaran su. Allah ya ba shi wannan. Sai ya ji tururuwa tana cewa ya Allah, mu ma bayi ne daga cikin bayinka, ba mu wadatu daga shayarwarka, Allah ka shayar da mu. Sai Annabi sai mai ce mutanensa ku koma gida, za a shayar da mu da addu'ar dabba, tururuwa ta yi addu'a, za a shayar da mu da addu'ar wani mu, in ji hadisin yadda ya zo. Sa karkare na kowa, karka walakanta kowa, saboda baka sani ba, ba maki wani aiki yaron aikin ka ne, dan shi ake kake samun riba, dan shi yake samun customers. Ranar da duk ya mutu sai Allah ya ɗauki abun, karkare na shi. Wani daga cikin sahabbai ya kakara wajen manzo Allah ce kanan shi dan uwan shi, shi bai zuwa wurin neman kuɗi, bai zuwa gona, kullum yana wurin karatu. Ya ce manzo Allah kai mai wa'azi, kai mai magana, ya rinka zuwa. Ya ce a'a, ba mamaki ana azuta shi saboda kai, saboda kai ake azuta shi. Saboda ka Allah ya sa mana albarka a cikin daidai, kuskure kuma Allah ya fi muna. Ubangiji Allah ya ɗauki musulunci da musulunci da kafirai, ya sa mu gama duniya lafiya. Akwai ɗan tsokaci. Na farko, muna godiya da mutane suke mana ta'aziyya na rashi da na samu na yarinya ta. Allah subhanahu wataala ya sa ta zuci to a gare mu gaba ki ɗaya. Na biyu shine abin da ke faruwa na wani ƙungiya da suka zo suna amsa kuɗin mutane da nufin ana kana ka ba da kuɗi a ƙara maka ko. To na farko dai har yanzu mutane ba su da karatu, kuma kullum abin da muke magana kenan. Sannan na biyu, har yanzu mutane suna yarda da mutane fiye da Allah. Yanzu wannan da ya ba da 100,000 aka ci za a ba shi 200,000, inda ka ce Allah ya ce wa zai ba da rance a linka masa, bai zai baka ba, ba Allah zai baka ba, saboda bai yarda da Allah ba, amma ya yarda da bankin mutum. To ga abin da aka yi mai. Sannan na biyu, a ka'idar rance ka sani, maza su ya faɗa cikin hadisi ingantacce, kulli qardin jara manfa'a falahu riba, duk rancen da ya jawo amfani riba ne. Ba wanda zai ce zan baka 100,000 ka damin da 101,000, face ya zama riba. Duk lokacin da zaka ba da rance, ko ka amsa irin yadda ko kuma ka fasa. Sa kai ka sani ka an ce kwanaki ma an taɓa samun wasu suka zo ta wajen bosu, su ma da abinci suka zo. In ka son shinkafa, sai a ce shinkafa gwamnati maimakon 60,000, 25,000 za a sai mako 30,000. Mutane aka yi taroshin, in an zo sai ka ba 30,000, sai a ce to nan da sati 2 ka zawo a baka. Sai da suka tara mutane, suka tara mutane, suka kwashe ina su suka gudu. To kai dan baka da hankali, ya za a zo mutum ya ce maka kawo kuɗi ya baka shinkafa kuma sai da sati 2 ka bashi? Wannan al'amarin ya nuna al'umma na buƙatar karatu, musamman karatu ɓangaren abin da shafi cinikayya. In ba kuma ta kwanaki a cikin wannan hadisin da muka yi magana, wala ta jassasu wala ta najisu, kai in giji mai kan turuwa, na yi bayani sosai akan kasuwanci. Kasuwanci na da ka'idodi a duk cikin babi babi na ilimi. Yana daga cikin babin da ke da wahala, yake da sarƙaƙiya da kuma son bayani, da shi da babin gado da babin mata, idda, saki, da kuma abin da shafi zakka. Saboda haka mutane su kiyaye, su kiyaye sosai fa. Arziki na Allah ne, ba wanda ya sai maka shi, babu. Duk wanda ya zo ce maka kawo in baka kaza, kawo zan baka kuɗi, ah, ya bar mutanen gidansu ba su da kuɗi ne? Mutanen gidansu ya je familin su kawai tara sai ba su kuɗi. So da jama'a, har yanzu a waye, a ninka zuwa majalisin karatu a sati ko da so ɗaya, ko duk lokacin da ka samu iko, domin ka samu ilimi, ka sa abin da kake. Abu na biyu, akwai iyaye mata da ke wannan makaranta ta mai albarka da suka yi wani abin a yaba musu, a musu addu'a.
Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da tunani mai kyau. Idan muka manta, can kwanaki, watan da ya wuce ne ko wata 2, mun yi program akan wankan gawa. Aka yi na mata, aka yi shi practical, ya ake wankan gawa, kuma kowa ya gani, an yi shi a media, an yaɗa. To daga nan ne matan wannan islamiyya mai albarka suke tunanin samar da abubuwan wankan gawa. Dama muna da ɗalibai waɗanda suke zuwa idan an yi rasuwa, in dai mata ne muna da su, maza ne ba mu da shi, amma mata muna da waɗanda suke zuwa su yi wankan gawa, kusan mutum nawa, kuma suna ƙoƙari, alhamdulillah. Dama dai masu ma wankan gawa a nan garin da baban sai shahara ɗalibanmu ne, Malama Salwa da yayarta, dukansu ɗalibai na ne, suna karatu a nan makarantar. Mamansu ce dai ba ta karatu a nan makarantar. To saboda haka sun koya ma ɗalibanmu suna wankan gawa. To mata sun yi ƙoƙari, can kwanaki sun siyo, sallah ne, tun sallah, likafani bandar nawa ne ko biyu ne, da handlock da kuma wasu abubuwa. Yanzu abin da rage musu magarya ce. Na ce ma za mu samu magarya mu shanya ta ta bushe, mu daka da kanmu, ya fi ma mu je mu siyo na kasuwa. Sai kuma kafur da ake amfani da shi wurin wankan gawa shi ma. To yanzu kuma jiya da aka yi rasuwan sai gashi sun kawo, bayan an gama jana'iza mun dawo, so kawo wani, za ga wani abu gashi nan, abin da ake wankan gawa da shi ne. Za a shigar da gawa ciki a yi mata wanka, ruwa na gangarowa ta ƙasa, an yi wurin da za a sa pipe da zai gangarar da ruwa, sai a sa cikin, menene sunan shi, a sa cikin baho, sai a je a zubar a wani wuri. Wannan ba ƙaramin abu ne, sun yi shi 200,000, kuma kaɗa kuɗi suka yi. Wannan ta ba da nata, suka yi 100,000, aka gama suka cika. Yanzu haka suna da niyya za su yi samu da katifu a nan makarantar, da matashin na kwanciya, da zanen gado, da kujeru masu kyau irin na zamani, ko da guda biyu ko guda uku, saboda an yi bakin malamai. Idan an ce ga bakon malami ya zo zai kwana wani wuri, ba sai an je ana neman katifa a wani wuri ba, an tanadar da shi a wannan makarantar. To wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Mu ma maza mu yi ƙoƙari mu san abin da muke yi, duk da muna yi, amma mu ƙara ki wannan ƙaimu, mu ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske domin mu ta kan mu tanadi. Yanzu duk wanda aka yi ma wankan gawa aka wanke shi, za a wasu lada, za su samu lada. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba mu arziki mai albarka, za mu addinin musulunci aiki. Ubangiji Allah ya sa mu abin da makaranta na daidai albarka, ya ba mu ikon yin aiki. Abin da muka kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم آمنا في الوطن. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأراد بلادنا نيجيريا بسوء فرد كيده عليه واجعل تدبيره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر جميع الموتى المسلمين في كل مكان الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. الله بكم.